أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 13 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1439, wadda bata zo daidai ba da 29 ne ko? 29 ga watan April ya 2018. Idan ba mu manta ba, muna cikin suratul Shu'ara, mun tsaya kan aya ta 60 ko? Za mu tashi insha Allah akan aya ta 61. Da fata abin da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Inda muka da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya fita tare da Bani Isra'ila bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana sun hijira kenan. Hijira dama akwai shi a musulunci, shari'a ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta har ga annabawa da suka gabaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Illa dai kawai ba a hijira sai ta kama dole, ma'ana lokacin da aka hana kan yi addinin ka, to wajibi ne ka hijira. Amma idan ba hana kan yi addinin ka ba, ba hana ka kira zuwa ga addini ba, to ba magana hijira shari'ance, ba magananta. Gari ya yi zafi, ka kwashe kayanka ka koma Fando gari ko Birnin Gwari, wannan ba hijira kaiwa, ka je neman kuɗi. An fashe wannan? Eh, gari ne ya zafi, wannan mahallan ne. In gari ya zafi kamar za inda ke da sanyi sanyi, wannan babu laifi, amma ba fa hijira kaiwa. Hijira ana yi ne domin addini Allah, domin hana kan yin addini, to sai ka koma inda za ka yi yin addini. Wannan shine hijira. Kuma ba hijira daga gari a koma ƙauye. An fahimci wannan? Ko a koma daji, a ba haka nan. Duk annabin Allah na hijira daga gari ne zuwa gari, ko daga ƙauye zuwa gari. Amma shi kenan sai ka samu dajin Allah sai ka je ka share ka ce na yi hijira na dawo nan. An fahimci wannan? Babu wannan. Allah ka samu dace. So za mu tashi kan aya ta 61 insha Allah ta'ala. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce falamma tara aljama'an, lokacin da jama'an guda biyu suka ga juna. Ai mun ci Annabi Musa Allah ya ce fita da bani Isra'ila daidai lokacin sahur ko? Shi kuma Fir'auna ya shela a fita, aka gama haɗa mutane aka fita daidai lokacin hudowar rana. Saboda haka an kama hanya, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya saki hanyar zuwa Sham, ya kama hanyar da za a je bakin teku. Sahabbai suka dinga magana, akar makumullahu, wannan hanya ba mai bulle ba cewa sai haka za umirtu, aka Allah ya bani umarni. Shi Allah duk inda ya ce a yi to nan ne gari. An fashe wannan karatu? Ko da dajin Allah ne to nan ne garin. Haka za umirtu, a kama hanya ka tafi. To wasu da cin malaman tafsiri tare da goyon bayan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa lokacin za su tafi ɗin nan akwai mayan da suka ɓace hanya ma ba suka rasa mayan da za su yi.
Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ke shawartar sahabban su, to yanzu ya za a yi? Sai to dama matsala aka samu, ai mun samu labari cewa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya bar wasici. Annabi Yusuf ina aka yi shi? Ba Misra ba ne ba? Ina Annabi Musa ya bari yanzu? Misra ce ya bari. Ya bar wasici cewa duk lokacin da Banu Isra'ila za su bar Misra, to su tona kabarinsa su wuce da ainihin kasusuwansa, kada a bar shi. Suka ce to muna fahimtar rashin bin wannan umarnin shi yasa yanzu aka rasa yadda za a yi kuma akan tafiyar nan. Annabi Musa ya ce to wa ya san da kabarin Annabi Yusuf ne yake? To ce ba wanda ya sani sai wata tsohuwa ta ɗai kaɗai ce ta san da kabarin yake. Ce a nemo ta, aka nemo ta, aka gano ta. Tsohuwa ki nuna mana inda kabarin Annabi Yusuf yake. Ta ce zan nuna muku amma sai da sharaɗi, in an yadda ina da sharaɗi ni. Ce me sharaɗinki? Ta ce ana kuna maka fil janna, na zamanto haka je lahira da ni da kai Annabi Musa za mu kasance tare cikin aljanna. Annabi Musa ya ce to aljanna ba ta wucewa, wannan sharaɗi ya yi girman gaske. Ce to shikenan, in an yadda a nuna muku, in ba yadda kuma shikenan a ta zama. Sai Allah ya masa wahayi cewa ka ce an yadda mata da wannan sharaɗin. Yannan ta za ka ɗabi mutane ta nuna inda kabar Annabi Yusuf yake a cikin ruwa ne ma. Cewa tone nan wani aka tone, aka kwaso ƙasususa, aka tauta da su. Wannan labarin yana da goyon bayan hadithi sahihi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Al-Baihaqi ya rawaito. Manzon Allah wata ran wani bakawai ya sauƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna kan tafiya, ya bashi masauki, ya kyautata masaukin nasa. Lokacin da manzon Allah ya gama zai tafi sai ce to hajatuk, me buƙatar ka? To mu gaya wa Allah aka kyautata mana, mu zan ma saka alkhairi. Na fatan fahimci wannan. Ya ce to ni abin da yake buƙata a bani raƙuma wanda zan dinga hawa, sannan kuma a samu wasu 'yan awakai wanda zan dinga tatso nononsu. Manzo Allah ce a'a, me zai hana ka kai buƙata irin tsoho bani Isra'ila, tsoho bani Isra'ila? Sabai suka ce ya Rasulullah, ce kuma tsoho bani Isra'ila? Sai ya ba su wannan labarin. Hadisi nan da duk malaman hadisi inganta hadisi, sai gano cewa wannan kisar tabbatatta ce. To shikenan Annabi Musa alaihi salatu wassalam suka gane hanya, suka kama hanya. To aka kai bakin ruwa. To shine falamma tara aljama'an, tara aljama'an, lokacin da jama'an guda bisa ga juna, ga Annabi Musa da jama'a an so bakin ruwa, ba hanya, teku na gaban su, ga kuma Fir'auna can ya dannu, sai ƙara kusantowa suke ta yi, tun suna hangen ga nesa nesa har sun matso. Qala ashabu Musa, sahaba Annabi Musa su ce inna la mudrakun, tabbas ko za su cin mana, dan yanzu ga mutsaye cirko cirko ba hanya, su muka sanin tawowa suke. Sun faɗi wannan ne domin sun firgita kuma sun tsorata. A ce ba su da imani? Suna da imani. Waye zai faɗa ba cikin su? Babu. Ce tabbas za a riske mu. Qala Annabi Musa ce kalla, a'a, ku ba wannan zancen, inna ma'i rabbi sayhadin, Allah mahalicci na na tare da ni kuma zai shiryar da ni mafita a gare ni da gare ku. Wannan aka ake son shugaba. Idan al'umma ta shiga cikin firgici, to akwai musu da hankali, ba kuma a ce to kai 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 sai kun ci wahala, ai wahala ka gada, ba maganan wahala, a kwantar musu da hankali, sha ba komai, sha Allah abubuwa su kyau. Ina fara fahimci wannan. Eh, sai ka ce kalla, a'a, kuma dai nan zancen, inna ma'i rabbi, Allah malicina na tare da ni. Malaman mu suka ce wannan aya tana cikin ayoyin da ke nuna darajar sayyidina Abubakar, darajar sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Ta yi da kissa da ta Annabi Musa ce, amma kuma da ke su malaman Qur'ani ne, suna gani abin da ka baka iya gani. Aka ce musu to ya aka nuna sayyidina Abubakar kuma cikin zancen Annabi Musa? Suka ce eh, da bani Isra'ila suka koka cewa sun tsorata za a riske su, Annabi Musa ce musu inna ma'i rabbi, Allah na tare da ni, bai ce yana tare da mu ba. Amma lokacin da sai Abubakar ya razana a cikin kogon dutse, illa tansuru faqad nasarahu Allah idza akhrajahu alladhina kafaru thani ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana.
Da ya tsorata ya ce za su buga mu. Manzo Allah bai ce inna ma'i rabbi ba, sai ce a menene? Inna Allah ma'ana, Allah na tare da ni da kai Abubakar. Sai nuna Abubakar ya fi waɗancan sahabban Musa ɗin. Dan shi Musa sanan sahabban nasu to sai abin da hali yayi, za su inna ma'i rabbi, Allah na tare da ni da ni. Amma shi sannan Abubakar ya ce inna Allah ma'ana, Allah na tare da ni da kai. An fashe wannan karatu? To shine Annabi Musa ya ce sai hadi, kuma da sannu Allah subhanahu wataala zai shiryar da ni, ya nuna mana yadda za mu ainihin samu menene, mu samu kuɓuta. To shikenan, fa auhayna ila Musa, Allah ce sai muka yi wahayi ga Annabi Musa. Wannan fa'u littaqib, fa'un ta taqib ce, ma'ana nan take sai muka masa wahayi ba tare da jinkiri ba. A nidrib bi asaka al-bahara, muka ce kaddaki tekun nan da sandarka. Ba akwai sanda a hannunsa ba wanda yake jefawa tana kuma macijiya? To wannan sanda da ita ce zai bugi teku. An fahimci wannan? Shi kenan ko sai bugi tekun. Shi sa kullum idan Allah ya ce a yi abu, magana ka ce to ai ni na kasa fahimtar wani hikima ke ciki, ba ruwanka. A kai wani hikima ke ciki mutum ya ɗauki sanda yana dukan ruwa? An gane karatun? Yanzu duk wanda ya ɗauki sanda yana dukan ruwa, me za ka ce? Za a ce an samu matsala. Eh, kuma da ke shi ɗan Najeriya bai iya saka yawa ba, za ce da wani ba ya hauka ce, amma ya saka ya zance ake yi, an samu matsala. Amma tun da Allah ya ce a yi, to shi kenan kawai, ba tambaya. Ce kaddaki tekun, yadda ki teku fanfalaka ko sai tekun ya rabu, ya rabe. An gane? Fakana kullu firqin, kowane ɓangare sai ya koma ka tsotil azim, kamar wani babban dutse. An fahimci na karatu? Kai sauri ka je suratul Taha, ya ta ce ne? To wahi na Musa menene? Ni ba ga wanda kake cewa ba. To aha, to fil bahri yabasan la takhafu wala takhsha. Eh, kaji Qur'ani kenan. Shi malamin kai zai je kamo ma nan ni ko bakara shi ma kamo ko a rafi ce Allahu alam. An fitar karatu? Allah ce kaddaki teku, kaddaki hanya cikin tekun, za a samu hanya yabasan, hanya ta bushe kamar zuba kwalta a tsakiyar teku. La takhafu darkan wala takhsha, kada ka ji tsoron cewa za ta suke ka, kuma kada ka ji tsoron abin da zai biyo baya, lafiya za ku fita. Sai na ɗaukar sandar yadda ki tekun, sai ga hanya ta bayyana. Abdullahi Abbas ya ce an samu hanyoyi ne guda 12 adadin ainihin Bani Isra'il, abin da kabilun Bani Isra'il. Kamar yadda ya ɗauki sandarsa in babu ruwan sha yadda ki dutse ake samun menene ithna ashara, ake samun ƙofofi guda na 12, kowace kabila ta ɗabi ruwa. To hakan nan ma yanzu da yadda ki hanya cikin tekun aka samu hanyoyi har guda 12, kamar ka san an daɗe da zuba kwalta malam lafiyayya. Shi za ce fa kana kullu firqin kal tawtul azim, kowanne ɓangaren ruwan da ya ja baya sai koma kamar yadda ka san dutse, hanyar sai koma kamar hanya tsakanin duwatsu. An gane karatun? Allah na iya cewa tekun ya rabe a samu hanya ko bai iya faɗi haka nan? To me yasa ya ce Annabi Musa sai ya daki tekun tukun? Now ta larashi gani kuma iya larashi ba. Riko da sababi, sababi, sababi ya Hausa ce? Now to dalili ya kakara ba larabcin. A nuna cewa ashe ba haramun ba ne ba a shari'ance. Kana son ka samu kaza, to ka riƙi tsanin da ya samu ma da shi. An mace na karatu? Kana son ka samu kuɗi, sai kama kasuwanci ko kama noma, ka samu tsani, wannan ba laifi ba ne ba. Ba ce baka yarda da Allah ba. Kana son ka samu aure, sai kai me? Sai ka shiga dashen Malam Isa. Ka riƙi tsani, masha Allah. An mace na karatu? Sai Allah ce Annabi Musa ya daki ainihin tekun da sandarsa na farko kenan. Na biyu kuma dan mu'jiza ta bayyana a hannun Annabi Musa. A gane cewa sandar ba macijiya kaɗai take zamantowa ba, a tana iya ma ba da hanyar da za a bi a cikin ruwa.
Shine Allah ce wa azlafna.
وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To Annabi Musa ba ya shiga ruwa ba? Ya samu hanya ya shige. To me yalla ma ya iso bakin ruwan. Allah ce wa azlafna thamma al-akharin. A wannan lokacin, a wannan wurin, sai muka kusanto da waɗancan. Su kenan? Fir'auna da jama'arsa. Sai muka kusanto da su. Yanzu ko suna so ko ba su sai shiga ruwan nan, tunda Allah ne ya kusanto da su. Azlafna thamma al-akharin. An fahimci wannan karatu? Malaman mu suke cewa da lokacin da Fir'auna ya zo bakin tekun, dai ka san shaƙi ne, to sai ya sha jinin jikin shi, bai so shiga tekun ba, ce to ai ba shiga ba, fitar. An fahimci karatu? Sun ma wawayen fadawa ana ta zigi, sha ba ma awa malam, ai ruwa ma ya san da yalla boy, ba kuma ruwa ba da hanya ba. An fahimci wannan karatu? Ai sai kai shi kuma ya zara ta ganin kai na farko zara wajen bakaji. An ce ba da shirinsa ba, da ikon Allah, Allah ya ce ainihin dokin da ke doke da shi ya shige cikin ruwan, ba da ya so ba, ba da ya shirya ba. An fahimci na karatu? Shi nan yana shigewa, duk sauran aka bi shi. Wa an na Musa wa man ma'ahu ajma'in. Allah ya ce muka ainihin tseratar da Annabi Musa don da suke tare da shi gabaki ɗaya, ba wanda aka rage, suka haye sun fita cikin ruwan. Shi kuma mai gida an zo tsakiyar ruwa. An fahimci na karatu? Kafa ka manta mutum nawa ne Fir'auna da jama'arsa? Na'am, ban ji ba. 12,000 ko ashe ba su da yawa? Ai 12,000. Yo, ai ko Annabi Musa da bani Isra'ila su kadai 600,000 ne ai. Wanda yake cewa shin mutum qalilun. Annabi Musa da jama'arsa su kadai 600,000 ne, kuma Fir'auna ka san ya linka sun ninkin ba ninkin. Fa atba'ahu fir'aunu wa junuduhu baghyan wa adwan. In ji sarautar Yunus ko? Fir'auna da nasu suka bi su bisa girman kai da kuma zalunci, suka shige ci, suka kai tsakiya. Su nawa ne? Allah shi san ko su nawa ne. An fice na karatu? Fa atba'ahu menene fir'auna junuduhu baghyan wa adwa hatta menene? Qala amantu annahu la ilaha wa ana minal. Sai Allah ce masa menene? Wa qad asayta qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika litakuna liman khalfaka dan me an ayatina laghafilun. Sai da ya kai tsakiya, sai Allah ce to ruwan ya haɗe, ya haɗe, ya haɗe. Sai ruwa na ta haɗewa a hankali hankali, sai ba da ana cewa kai kai, yana abin da fada ake irin nan, hattara hattara, eh wura ce hattara. Da mai gina ya tabbas kam a dakar garak nutse ya zai yi, sai shi amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'il. Na imani ba mota da gaskiya face wanda banu Isra'ila suka imani da shi, kuma ni ina cikin musulmai ma masu miƙa wuya. Allah ce al'ana o yanzu wa kada sai ta qablu wa kuntum min al-mufsidin. Alhali da ka dinga iskanci kana banna bayan kasa. An fashe wannan karatu? Allah ce za mu halakar da kai kuma za mu tseratar da gangan jikinka dan ka zamanto aya ga na baya. An fashe wannan karatu? Shine Allah ya ce thumma agraqanal akharin, muka nutsar da sauran waɗancan su ne bani Isra'ila da jama'arsa, ba wanda aka bari cikin su. Inna fi zalika la'aya. A cikin abin da ya faru din tsakanin Annabi Musa da Fir'auna akwai ayoyi masu yawan gaske, akwai abun lura masu yawan gaske. Da muka ji su ƙasas za ka gane cewa abin da Allah ya kaddara zai tabbata sai ya tabbata. Domin da ba haka ba, Fir'auna sai da ya yanka yaran bani Isra'ila saboda 12,000 don kada a fi Annabi Musa. Za ka ga su ƙasas tun da ya riga ji labari cikin littafan da suka gabata Cewa mulkinsa zai gushe ne a hannun wani yaro cikin Bani Isra'ila. To ya ce a dinga yanka 'ya'ya maza, da aka haifi yaro namiji sai a yanka shi. Amma da yake Allah ya riga ya tabbatar sai Annabi Musa ya wanzu, bai yanka shi ba. Ko ya yanka? Ashe duk abin da Allah ya kaddara sai menene? Sai dai kai ka sa ido. In ka ja, ka ja da ikon Allah, kai ne a ƙasa. An fashe na karatu? Mulki ka ga mutum da shi, kuɗi ka gan shi da shi, karatu gan shi da shi, su Malam Isa ɗin nan masu karatu. Kada ka ja haushi, kada ka yi hasada. Wani ma za ka ga ba karatun ke gare shi da yawa ba, amma sai ga yana da jama'a. Ko ba kanan ba ne ba? Kada ka ja haushi, kada ka yi hasada. A banza za ka yi, a banza aikin banza harara a me? Ba shi ya ba kanshi ba, lamari na Allah ne. Da aka tsinci Annabi Musa a ruwa, kan ma a jefa shi ruwa, wahayi Allah ya wa mahaifiyarsa ko? Ce jefa shi, sa shi akwati, ki jefa cikin ruwa. In ba umarnin Allah ba, ko kai kana je ɗanka jariri cikin akwati ka jefa cikin ruwa? Balle mahaifiya? Amma ta je ta jefa. Tunda Allah ya yi shi kenan, haka za a yi. Da aka tsince shi, Fir'auna ce a yanka, mata ta ce me? A sa me? Aw nattakhidahu wa hum. In ji kasas. Sai mai gida kada a kashe shi. Ka san Allah da ikonsa. Za ga ikon Allah. Sai ga mutum a waje ya ta barazana yana zazzare idanu. Wata 'yar shekara 18 tana can gida tana jiran shi. In ta ce ya miƙe, wallahi sai ya miƙe. In ta ce zauna, sai ya zauna. Wannan Allah ne da ikonsa da buwayarsa. In ba haka ba, yadda mata ke juya ku, wallahi sun yi kaɗan. Ba su isa ba. Ka fi ta tsawo, ka fi ta girman jiki, ka fi ta ƙarfi, ka fi ta shekaru, ka fi ta karisma. Amma kuma sai da ake ka kasuwa. Don Allah ya nuna ma cewa kai halitta na ne, ga wata halitta ta can ta juya ka, ba ma ni da na halicce ka waɗannan tukun. Kuma dole ka juyu. Kuma ba haka ba, ku wahala a ƙasa. Shi sa nake cewa mata kullum suna da dama da za su samu aljanna cikin sauƙi, amma ba su amfani da wannan damar. Domin na mata za su dinga juya mazajen suna bin Allah subhanahu wa ta'ala, su dinga juya mazajen su da suke da wadata, su dinga taimakawa miskinai da fakiran da ke unguwa. An fice na karatu? Wannan ba shi jalin 100,000, wancan ba shi jalin 200,000, wancan ba shi jalin 50,000. Su dinga tallafa wa ƴan uwansu na jini da na nesa. Da Allah maza za su samu aljanna ko za su samu aljanna ba? Mata da suka sa su ba, so sun samu aljanna kuma za su bi. Ni nan wallahi sai in shekara ina cewa mutum wa atizal qurba haqqahu wal miskina, bai taimaka kowa da 100,000 a unguwa ba, amma matar ta ja gehe da ta ce Alhaji, eh, Allah ramma Malam Isa ba shi 500,000. Kuma ta shamar. Ko bai ce eh baran nan, wata nan sai ya ce eh. Ce to ni na ga kwanan nan da kina ta shan wai menene? Ya ce to ka sallami Malam Isa da na cika sallame shi ne? Ce to eh, to don wannan to an bashi. Wallahi za su biyu. Mata na iya juya ku fiye da mu za mu juya ku. Mu na mu shawara ne. Ba Qur'ani ba, ka jawo Zabura ma wani ko sauraron ka bai yi. In ma sauraron ka dai wuce kada Allah ya malaman nan. Amma da mata ta ce kaza sai yi. Matar Fir'auna ta ce kada a yanka Annabi Musa, kuma dole ce shi ke nan bari. Kuma Allah ya dora shi a kansa, dole shi ke ci da shi. Tunda ai kin karɓar share waye. Sai da aka gayyato mahaifiyarsa, aka ba ta dinga shayar da shi. Matar Fir'auna ce to ki dawo nan gidan cewa sai da ban muku ɗanku. Ni ba zan dawo, ina da 'ya'yana da mijina ta tare fada, ni ba zan wannan ba. A ce to da Allah ya haƙuri, an yadda ki sai da shi, nawa za a dinga biya duk wata? Ta faɗi kaya ƙasa. Tana shayar da ɗanta, ana biyan ta kuɗi. Ƙwarar da gaske, don zaka da yardan Allah. Wanda zai zama to sanadiyar halakarsa, shi ya rene shi, shi ya kome na shi. Ina ruwan Allah? Ya sace inna fi zalika.
Kuma da Annabi Musa da Fir'auna, wane ne ya samu ɗaukaka duniya da lahira? Annabi Musa ne. Ya gaji kuɗi ne? Ya gaji ɗaukaka ne? Ya gaji sarauta ne? A'a, lamari ne na Allah. Wanda Allah ya ɗaukaka shi kenan. Allah ka samu dace. Allah ce ma kana aktharuhum mu'minin, amma ƙasar mutane ba masu imani ba ne ba. Wa inna rabbaka, lalle Allah mahaliccinka, lahuwal aziz, shine mabuwayi. Shi yasa ya nuna Fir'auna buwayarsa, dan shi Fir'auna yana ganin ya gagari kowa. To Allah azizun ne. In kana ganin kana da ƙarfi, Allah ya fi ka ƙarfi. Yau ka kana da ƙarfi ne yanzu a kwatanta da ƙarfin Allah? Ba ka da ƙarfi. An fashe na karatu? Ƙila kawai mai mulki ne, kana kama kariya, ƙila a gidanka ne, matanka ba yadda za su yi da kai, sai dai su shiru da ta yi magana, ka zage ta, ka zagi ubanta da uwarta, ka ci mutuncin su, ka kori mutum ma. To ba komai, kai ta yi. Allah azizun ne, na yana jiranka. Ran da zai damƙe ka zaka sha mamaki, kuma ba yadda za ka yi. Inna Allah la yumli lil zalim hatta idza akhadahu. Hadisi sahih Muslim. Allah na ƙyale azzalimi ko da gidan shi ne kuwa, ko da kasuwa ne, ko da gona ne, ko da ma'aikata ne, ko da ƙasa ne. An fashe nan karatu? Ran da Allah kuma zai kama shi ba zai kubuce ba. Shi ce inna Allah wa inna rabbaka lahuwal menene aziz. Allah shine mabuwayi, ya nuna Fir'auna buwayarsa. Rahim kuma shine mai jin kai, mai tausayi, ya nuna Annabi Musa da mabiyansa tausayinsa da rahamarsa. Allah ka samu dace. Watlu alaihim.
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gama labarin Annabi Musa, yanzu kuma zai kama da labarin Annabi Ibrahim. Da Musa da Ibrahim aka fara yi ne wai? Annabi Ibrahim aka fara yi, amma sai fara kawo kisan Musa. Yake shi Qur'ani yana wannan abubuwan da ake cewa tafannunan, ya zo da salo-salo wajen ba da labari. In ka duba a Arafi, da labarin wa ya fara? Da labarin Annabi Nuhu ya fara ko? Ya yi Annabi Hudu, ya yi Annabi Salihu, an gane? Ya yi Annabi Shu'aibu, sannan biyo da na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan? Da ya zo a Suratu Hud, ya fara da na Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, sai kuma gitto da na Annabi Ibrahim. Na fata fahimci wannan. Sannan ya je wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Ina fata fahimci wannan. Annabi Ibrahim da Annabi Lut, sai kuma Annabi Shu'aib. To kaga amma a wannan sura din kuma sai fara da Annabi Musa. To yanzu kuma sai ya cirata zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ce watlu alaihim naba Ibrahim. Karanta musu labarin Annabi Ibrahim ya Rasulullah. Ya karanta musu suwa? Na'am, sahabbai zai karanta? Wace banda mu kenan. Na'am, su ne farkon da karanta? A ba su ba ne ba. In maganan farkon za karantawa da labarin Annabi Ibrahim, su ne mushrikan Larabawa, domin su ke alfahari cewa su jikokin Ibrahim ne. Za a ce karanta musu labarinsa su ji labarinsa, shin shi mushriki ne? An gane nan karatu? Su aka karatun cewa ya karanta ya taso daga kan mushrikan Larabawa zuwa ga sahabbansa, zuwa ga ainihin tabai, zuwa ga duk duniya ga baki ɗaya. Karanta masa labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wa laqad atayna Ibrahim rushdahu wa kunna bihi. Allah ce mun ba Ibrahim fa shiriyarsa fa tun da can, tun ma bai balaga ba muka shirye da shi, kuma muna sane da shi. Za a ji Suratul Anami za ta baka labarin yadda aka yi lokacin da ya dinga Izra aka kaman ko wa qala menene hada rabbi. Da ya ga taurari ce wannan shine abun bauta. Tunda mutane suna bauta taurari, suna bauta wa wata, suna bauta menene rana, kuma suna bauta gumaka. Ce yanzu wannan shine abun bauta ta? Falamma afala menene la yuhibbul afilin. Lokacin da taurarin suka bace cika ni ban san masu bacewa. Sai ya ga wata, sha to wannan shine abun bauta ta. Shi ma wata na bacewa ko bai bacewa?
To da wata ya ɓace sai ce menene? Lakunan menene? In Allah bai shirya da ne zan cikin batattu. To lokacin da ga rana ce to ba zigatan qala hadha rabbi hadha akbar. Ya ga rana malam da girmanta duk fa yawo yake da hankalinsu. Shi ya san duk ba mun bauta ba ne ba. So yake nuna musu wutarsu. Masu da bauta taurari dai sun faɗi, masu bauta menene wata sun faɗi. To ga babban nan rana. An mace na karatu cewa wannan shine yafi. To shi ma rana na faɗuwa ko ba ta faɗuwa? Ta faɗuwa ko? To kaga da ta faɗi sai ce menene? Ce to ku mutane na to lalle kan gubatattu ne kuwa. An fashe na karatu? Aka yadda dinga tafiyar da su domin Allah ya bashi usulubi na muhaja na jayayya da mutanensa. To shine Allah a nan wani ya ce iz qala li abihi wa qaumihi, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa babansa da kuma mutanensa, ma ta'budun, me kuke bautawa ne? Wannan istifham menene? Eh? Istifham taqrir ne. Ai ya samu suke bautawa ai. So yake su faɗi bakin su me kuke bautawa? Kaga da babansa da menene? Da mutanensa. To ya kai babansa na kafiri kuma shi kuma yana annabin Allah. Don Allah ya khurjul hayy wa yukhrijul mayyit. Allah na fitar da mai rai daga jikin matacce. A to ba nan aka yi annabi Nuhu ba, dan shi kuma na menene? Kafiri. Annabi Allah mai tsarki, zahiran mutahhiran, amma sai ga shi kafiri. Don ya zama ta zina ne gare mu cewa Allah fa'alun ne limamin ne, yana aka abin da ya so. Kuma don ya zama to koyi gare ka, kai ta addu'a tun baka yi aure ba, kai ta addu'a, ya Allah lokacin da ya aure Allah ka bani aya salihai. Eh, ba wai sai ta haihu ba tukuna ce to dai to yanzu kuma ya za a yi, malai zai Allah taimaka mana, Allah ya sa salihi ne. Wannan ma yana da kyau, amma dai tun ranar gini, tun ranar zaɓe, tun baka yi auren ba, ka roƙi Allah zaɓen ma matar, a zaɓen ma wace ce? Aka za ku ce a nan tun da na cikin masallaci ne. Eh, amma ku tashi nema ba salihan kuke nema ba, wace ta iya tafiya ake nema, ka gani? Eh, kaloli su ta kashe ku. Na'am? To kaji malam ya ce sha wanda ke son nuru ala nur, ga addini ga kyau. Wannan ya babu laifi ko? Ba ku laifi ne malam isa? Ba laifi. Allah ya ma zaɓi mace saliha, Allah baka ya salihai. Don haifi yaran maka riƙe bisu da addu'a har a samu dai su miƙe. Da addu'a tare da menene kuma? Da bulala mala. Da bulala, da addu'a da bulala, ba addu'a kaɗai. Da bulala gefe. Kai addu'a, kai addu'a, aka da wannan sai ɗauko bulala kaɗan sula. Ana yi ana yaka tare da addu'a sai ga abubuwa sun tafi daidai. Amma ka kama son yaro ka mai da shi kamar irin ƙasar ƙwan fitila. To wannan yaron sai ka mutu a dinga tsini ma kabarinka. Da ya dinga aikin Allah ya isa kenan. Da ya buga wani sharrin sai ya ce dan da ya fi wannan yara Allah dai tsini. Allah ya sauwaƙe. Qalu na abudu asnaman. Jama'a su suka ce muna bauta wa gumaka ne. Fa nazallu laha akifin. Muna wuni muna wuni muna tsaye akan gumaka ɗin. Ma'ana wuni muke muna bauta. Akan ce zalla ya fa'alu kaza idan ya wuni yana yi. Akan ce ba ta ya fa'alu kaza in ya kwana yana yi. An fice na karatu? Zalla ya fa'alu kaza ya wuni yana yi kenan. Ba ta ya fa'alu kaza in ya kwana yana yi. Shine suka ce menene fa nazallu laha aqifin. Qala sa Annabi Ibrahim ya ce hal yasma'unakum istad'un? Wai gumakan nan suna jin ku ne idan kuna kiransu? Na'am. Lokacin da kuke bauta musu suna jin ku a lokacin? Aw yanfa'unakum, koko suna amfana kun kuna bauta musu? Aw yadurrun, koko in kun ki bauta musu suna iya cutar da ku? An gane karatun? Ina ba gane karatun ba, bari ma Hausa Hausa yadda za gane karatun ba gwari aka yi gwari gwari kuma ya za ka kara shiga wannan kenan. Yanzu masu bauta wa shehinnai. Na'am.
Shehunne na jin su a kabari? Na da suke bauta musu suna amfana su da komai? Kai da kabaranta da shehi, me yasa ka ya sai cutar da kai? Bai isa ba, domin amwatun gairu ahya'in wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Matattu ne, ba rayu ba ne ba, ba su ma san lokacin da za a menene za a tada su ba. Ba su iya amfana kawunan su, balle su amfane ku. Sai da kai mutum ya ta dako, ko gane ba, ya dako a wuya, ya dako a jikin mota, ya dako a gida, ya ta dako ne, shi kenan kawai amfanin kenan. Ba ya amfana sa da komai. Duk wanda za a kira in ba Allah ba, bai amfana ka da komai, bai amfana kansa, balle amfane ka. Shi yasa ce wa tawakkal ala alhayy alladhi, ka dogara ga raye wanda baya mutuwa. Duk wanda ka dogara gare shi in ba Allah ba ne ba, to karatun mai alari ne. Wa in kana yasqutu bi suqutihi, zai faɗi, kai ma ka faɗi. To nan amfanin sa. Allah ka samu dace. Annabi Ibrahim ya ce suna yi amfana ku ne ko suna cutar da ku? Ka karanta kalu sai suka ce bal, a'a, ba su jin mu, ba su amfanan mu, ba su cutar da mu. Da Allah ka na arna na lokacin Annabi Ibrahim, sai ga kamar sun mafi an sun yi hankali ba. Can suka bal ba su jin mu, ba su amfani mu, ba su cutar da mu. Yanzu ka tare wani cikin masu bauta wani ba Allah ba, ka ce yana amfana ka, zai ce ƙwarai da gaske, ni tun da na amsa na ga faraga, na ga faraga da yawa. Wai tun da ya sa ya ga faraga, to ga da sun fi hankali, ko ba kanan ba ne ba? Ko mai ce ai ni lokacin da na so in fita sai na ga komai na ya ci baya, to sai na ƙara tsaya hasali. Ya bi da hankali. Da faraga da ci ba duk daga Allah suke. Ina ma na fahimci wannan. Saboda suka ce a bal, ba su amfanan mu, sai dai menene mu babban hujjar mu? Wajanna aba'ana kadhalika yaf'alun. Iyaye da kakanninmu aka buƙatar suna yi. Wannan tace hujja. Ma'ana muna bi addini iyaye ne da kakanni. An gane karatu? To har tashi alkiyama wannan shine dalilin mara dalili. In ka ce wa mutum kaza ai biɗa ne, kaza kafin shi, ce to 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 to, mun ji, mun ji, mun ji. Kakanka mai tantabaru shi ma kafiri ne ko musulmi ne? Aka suke cewa ya ce kakanka mun dai sun shayi mai tantabaru, to yanzu kafiri ne ya mutu ko kuwa ya mutu musulmi? To in Allah ya sa kai dan barusa ne, dan baro kes ne, eh, mawakaci kake. Ya ce duk yan wuta ne. Ya ce inna kaga ba mamaki ai, ya ce kakan shi ma dan wuta, balle mu. Ai ba matsala, ai an gama. Ba ka da hankali. In kana da hankali zai ce a tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Kakana sun riga sun zamanin su sun wuce, Allah shi ya san da zai da su. Yanzu mu mai namu ba mu hujja, sai ki jibi yake to mai an fashe na karatu sai ce wajen na ba'ana kazalika yaf'alun. Qala.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Lokol mu mare ko kimi mama lokol. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam ya ce qala fara'aytum ma kuntum ta'budun. Ya ce shin kun ga abin da kuke bauta ɗin nan? Tunda yanzu ba dalili ai, an tarar da iyaye na yi. Sai to ku dawo cikin kullun ku, ku duba abin da kuke bauta wa ɗin nan, antum wa aba'ukum al-aqdamun, da ku da kakanninku na da can. An fashe na karatu? Tunda ai an ce an gada ne ko iyaye da kakanni. Yace to ba ku kaɗai na yanzu ba, Ba iyayenku na baya bayan nan ba, al'aqdamuna na tun da can tale-tale. An gane? To abin da kuke bauta da ku da su, fa innahum aduwwun li. Dukkan abin da kuke bauta abokan gabana ne. Ko sun sani ko ba su sani ba, ko kun sani ko ba ku sani ba, ni abokin gabansa ne. An fahimci wannan karatu? Me yake cewa kenan? In sun isa kada in kai gobe. Abin da ke cewa kenan. Kasa na ba Allah ba tsoro. Allazina yuballighuna risalatillahi wala yakhshawna ahadan. Wanda suke isar da saƙon Allah, Allah kada suke tsoro, ba tsoron kowa sai Allah. A annabi Nuhu da suka kashe kwano, shi ma me ce? Suka kashe bango. Yace in kana kabura alaikum maqami wa tazkiri fa ala Allahi fa ajmi'u wa shuraka'akum thumma me thumma khudu wa la tunzirun. Ce idan tashi da nake na ce Allah ya ce, kuna ganin abin wani babban laifi ne, an rasa yadda za a yi da ni, to da ku da abin da kuke bautawa a ji a yi mitin, kada wanda ya fasa. Sun mala akwai amurkun alaikum gumma ne gumma, kada wanda ya fasa, kada a ja baya, a kashe ni daga nan zuwa gobe. Sun iya. Annabi Hudu ce inni ushidu Allah, menene? Ina sanya Allah shaida kuma ku shaida cewa ni na barranta min ma tushe kure menene fakiduni thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabatin illa huwa. Yace ina sanar da ku kuma yana sanya Allah shaida na barranta daga duk abin da kuke bautawa da ku da su duk amma makin shi da zaman za a iya ne ba za a iya ba. To shine yake cewa fa inna aduwwun li illa rabbal alamin. Ni wanda da riƙa kadai shine mahalicin dukkan halitta, shine masoyina. An fahimci? Kaga ya barranta daga gare su kenan. Kar kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima wallazina menene iz qalu inna wa mimma ta'buduna kaffarna wa ba da bainana wal baghdha hatta me illa qawla Ibrahim li abihi. Sulaiman wace sura ce wannan? Suratul Mumtahina. Daga ita sai wace sura? In kai baya kuma? Na'am? Allah ya tsara. Ya ce allazi khalaqani fa huwa yahdin. Au. Ta mun cimma lokacin mu. To sai mu za nan to. Zai fara tawdihi akan rabbul alamin nan. Zai fara bayani filla filla akan me yasa Allah ya dace da tata da rabbul alamin. Don Allah kai da Allah rana ta dama ran da za mu rufe karatun magabaki da sai kuma bayan azumi insha Allah. Allah kai mu lafiya. Malam, muna fata a taimaka wani dan uwa da addu'a, ya shiga wata jarabawa. Muna fatan Allah ya bashi mafita da duk sauran yan uwa da cikin jarabawa. Muna fatan Allah ba mu mafita. Allah kare mu da kariyarsa. Wanda ya ce Allah ya zuta ni da ɗiya mace, na sa mata suna Saudat. Ina fatan yan uwa musulmi a sa ta cikin addu'a. Muna fatan Allah raya ta ka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, da Allah taimaka man da addu'a da zan rinka yi ko ayoyin Alqur'ani, saboda malam kishiya ta dame ni da sihiri da asirce asirce. To yanzu ke yayi kasancewa kishe kishe. Na'am, kun yi shiru. Ya ta tabbar cewa kishe ta ce ta dame ta da asirce asirce. To ko da kishiya ko ba kishiya, dama musulmi kullum yana askar da neman kariya ga Allah subhanahu wataala, ko ba ka nan ba ne ba? To ki na ce karanta kula uzai nan birabin falaki da birabin nasi, kina neman kariya daga Allah. In ba ku asirce asircen, Allah sai maganin asirce asircen. Eh, kuma yau karatun Qur'ani ana tawassuli da shi. Malam, mutum ne bacci bai tashi ba sai da rana ta huɗu. To shine yake tunanin ko ya sallah ko bai sallah ba. To a cikin baccin yayi sallah ne? Kai wala bai sallah ba, yayi sallah kawai. Ah, an ce bai tashi ba sai da rana ta huɗu, kuma yake tunanin ko ya sallah ko bai sallah. To a yaushe ya ta? Allah ya sauke. Malam, da Allah a fasara mu wannan hadisi, man baddala dinahu faqtuluhu.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce don da ya musanya addinin sa, ma'ana ya bar musulunci ya koma ne addinin, to ku kashe shi. Ma'ana hukuma ta kashe shi ake cewa, ba kai ne zaka ce to yau an fasara mana hadisi jiya sadaka a buge. In ka buge ka masa buge ka wallahi. Yawwa, hukuma ce ke da hukuncin hudud, duk abu na haddi mutane ba su da menene hukunci a kansa. Malam da Allah wani mutum nasiha duk sati sai mashin din shi ya dinga ƙara kuma na lokacin hankalinmu. Ina jin kila ko yana sa menene security ne ko? To a ce dai sa security ne ko ya ce? Ne yana ganin ku bashi da security din shi kai yafi malam. Na'am? To ka je yau ba mai wayi ba ka gani? In kuka ce sai da security Allah ya kaddara kuma aka ɗauki mashin din ba sai ce ku ne kuka jawo ba. Sai ya bashi da security din shi malam, Allah ya sauke.
A lokaci yara in suka ga yana yi sai su riƙa bugun shi.
To wannan kila ka za ka gano. Malam da Allah ga shi Ramadan ya kusanto, za ga mutane da yawa suna tafsirin Alƙur'ani. To malam da Allah ce shawara za a ba da? A shawara za a ba su shine, a kada mutum ya Qur'ani hawan kawara, kada mutum ya shiga sharo ba shanu. In za a koyi fawa wajen suwa za ka je? Yawwa, in za a koyi ɗinki ba. To duk wanda zai tafsirin Qur'ani ya tabbatar in ba ya koya wajen malaman tafsiri ba ne ba, alƙiyama sai Allah ya zautar da shi. Ka tabbatar da wannan. Wuta kake sai wa kanka la'ada waje. Dan ka yi larabci wallahi kake kibi Qur'ani ka kama qatilun wa maqtulan, to yana tabbatar ma alƙiyama sai Allah ya kona ka. Domin manna Allah dai kaga ƙarshen larabci dai kaga shine manna Allah ko, amma ko shi ba bashi dama ya tafsirin da kanshi ba. Ce mai aka inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu thumma inna alaina tafsirin kenan, inna alaina bayana. Allah ce yadda zaka tafsirin ma mu za mu gama. To shi da yake fa balarabe kenan ba walidin wa ma walada, balle ka wani tukururu don ka dan iya larabcinka kawai ka je ka yi Qur'ani ka dinga Qur'ani hawan kawara, wallahi mutum alƙiyama sai ya gane bai da wayo. Don wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Ka samu malaman tafsiri suna nan ka koya, in tafsiri kake son ka yi shi kenan sai a koya ma. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Menene malam, wani halaye ya kamata mai tafsiri ya mallaka? Wannan kuma ai muhadara ce sukutum. Wannan muhadara ce sukutum wadda za a yi awa biyu ana yi. To kaga ba bayani ne a gurguje ba. An samu dama sai a yi wannan insha Allah. Kaji shi kuma malam kamar yadda yake karantar da mu tafsiri filla filla, kaji bai fitar da wani filla filla ana buga dai malam. To malam ko akwai waɗansu rijal a ɓoye da ake ba su training? Akwai rijal a bayyane ba ɓoye ba. Tunda mun fahimci cewa ilimin tafsirin nan na cikin abin da fi karanci a ƙasar nan. To alhamdulillah akwai rijal wanda aka ware, muka fara tun daga ulumul Qur'an, domin shine shimfiɗa, kamar ABCD ne a boko. In baka ABCD ba za ka iya boko ba. To muka karanta da su ulumul Qur'an, kuma yanzu ma muna karatun littafin nan Tafsir Karimir Rahman fi Tafsir Kalamil Mannan tare da su, don a dai dan sa su a hanya kan Allah ya sa su ma su fahimci da aka sa gaba. Yana wannan insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu dace. Menene wannan?
Ya ce mece ce aka saka cikin jini ne Malam Yahaya?
Cikin me?
Mace ce aka saka cikin.
To, ba dai sosai. Lokaci ma yayi kafin ka duba. Masu sauran tambayoyi sai haƙurin Allah kai masa ansa tambayoyinsu. Allah ya gawata wannan zunubanmu. Shi ma ya kasa ganin karatun balle ni. Shi dan shi
Aka saka cikin jini.
To. Sai da kai kasa gane karatun balle ni dan shekara 34 zuwa da biyar.
Wannan To ne nan ya sa.
Ok.
Mace ce aka saka To Malam Yahaya.
Ka cikin gini. To shikenan, to na ni mara gane yanzu.
Wai mace ce aka sake ta cikin jini, to malam ya za a yi? A yadda za a yi shine shi mijin ya yi haram, amma saki ya tabbata. An gane? Duk wanda ya saki mace tana jinin haila to ya yi haram, amma ba saki ya tabbata. Kama cikin jini ba, ta gama jinin, ka kwanta da ita koda sau ɗaya ne, ran nan kawai ka sha menene, ka sha hurar ka ta ma tsaf, ka ce na sake ki, ka yi haram, amma saki ya tabbata. Me ka'idar saki? In za ka sake ta sai ta gama jini, ta yi tsarki, ba ka kwanta da ita ba, to sai ka saki. An wace nan karatu? Allah ya samu da shi. Allah eh? To ba matsala. Allah ya gawata mana rabon mu. Allah ya ƙara mana imani tare da san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi ne addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iya wa Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfinsa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan nasara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Musaka.